Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Tare da sallama masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a tare da ku a cikin shirin na Dandalin Siyasa, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan tashar Tozali TV, wacce take watsa shirye-shiryenta a nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da aka sani, shirin Dandalin Siyasa shine da yake gayyato muku zaratan 'yan siyasa domin su zo mu tattauna akan abubuwan da ya shafi Najeriya da ma ƙetare baki ɗaya. Yau, kamar yadda aka sani, Fatima Hamoni zan ja ragaman shirin. A tare da ni kuma muna tare da bakon da za mu tattauna a tare da shi. To amma kafin nan za mu je ga hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗaura, ku dakance mu.
Kasance da tashar gidan talabijin ta Tozali TV. A wannan tashar za mu riƙa kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga arewacin Najeriya da ɗimbin al'adun al'umma da ke nahiyar Afirka masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da suka haɗa da bukukuwa, kwalliya, yanayin rayuwar zamani, taɓa kalashe, kayan ƙwalisa, jita-jita da ta shafi taurari, shahararrun fina-finai da wasannin ban dariya masu nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasance da tashar Tozali. Za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube @TozaliTV ko adireshin mu na yanar gizo ta Instagram @Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina, ɗauke da duk abin da ya shafi nahiyar Afirka.
Madalla masu kallon mu, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuwa lokaci da zamu shiga cikin shirin tsundum, inda a yau zamu tattauna ne akan batu na cikar shekaru 65 na Najeriya da samun 'yancin kai. To ga dai Najeriya, ga kuma dambarwar da ake fuskanta a nan Najeriya. Da haka ne muka gayyato a Malam Abdullahi, inda zamu tattauna a tare da shi a cikin shirin. A barka da warhaka, ranka da.
A barka dai.
A za mu so ka gaya masu kallo cikakken sunanka.
Sunana Malam Abdullahi Sale, mataimakin wato jami'in kula da harkokin shari'a na babban jam'iyya mai mulki ta APC, wato a reshen ƙaramar hukumar Abuja Municipal Area Council a nan babban birnin tarayyar Abuja.
Na'am. A to Malam Abdullahi, kasancewar ana bikin cikar shekaru 65 da samun 'yancin kai. A to me ya sauya tun daga samun 'yancin kai daga shekara ta 1960 zuwa yau?
Lallai wannan tambaya muhimmiya ce. Wato da farko in aka ce 'yanci, musamman waɗanda suke wato sabbin tasowa, masu ƙananan shekaru kenan, za su ke tunanin a 'yanci me ya faru ake magana 'yanci, don 'yanci yana nufin kamar misali kuɓuta. To wannan suna ko kuma wannan kalma na 'yanci ta samo usuli ne daga wato mulkin mallaka. A da mun tsinci kanmu Najeriya da sauran ƙasashen Afirka wato a wani hali na mulkin mallaka, wato kasancewa ƙarƙashin kulawar ƙasashen Turai, yayin da mu Najeriya nan muka kasance a ƙarƙashin kulawar wato Ingila. Su suke tantance duk wani abu, su suke tsara mana yanayin rayuwarmu, komai namu dai ya ta'allaka a hannunsu, kama daga ilimi, a tsarin kasuwanci, kiwon lafiya da ɗabi'u dai kamar yadda kika sani. To an yi wannan tafiya mun tsinci kanmu a halin da duk da ilimin boko suna ba mu shi ne daidai yadda ya dace da bukatunsu. Bi ma'ana za su baka ilimi ne wadda bai wuce mataki na secondary school ba, bisa manufa saboda ku fahimci yaren Turanci, ta yadda in suka ba da umarni bisa tsarinsu, ra'ayin tattalin arzikinsu, abin da ya shafi biyan haraji, abin da ya shafi doka, kuma duk dokokin nan da suka shimfiɗa mana dokoki ne na dan mu abin da su suke so na biyan bukatun kansu.
Dalili na biyu kuma na bamu wannan ilimi a taƙaice shine don mu fahimce su saboda addinin da suka taho da shi na wato Kiristanci. Don in baka jin Turanci ba za ka fahimci wannan ba. Da kuma azabtar da mu ta hannun sarakunanmu, ta bi da mu ba tare da wato 'yanci ba. Kowane ɗan ƙasa, ɗan Najeriya, kowannenmu muna cikin hali na takura da azabtarwa, ga kuma matsala na bauta. In ka ƙi biyayya ko ka ƙi bin ra'ayinsu, a kamo ka, a sai da kai a matsayin bawa.
Bawa.
To, a kwana a tashi sai muka wayi gari aka samu wani sauyin yanayi ta yadda suka ce, to ku yau wa'adinmu na tafikar da harkokinku ya cika. Sabili da haka ku taho ku jagoranci kanku da kanku, ku karɓi madafun ikonku da kanku. To wannan yanayi shi ake kira 'yanci. An samu 'yanci na sharar fage wanda ake cewa pre-independence a turance. To daga bisani a 1960 sai muka samu, wato shekara 1960, sai suka miƙa mana ragama da kuma madafun ikon mulkin kanmu da kanmu. To abin da muke kira shi wannan shi ake nufi da 'yanci, 'yancin kai. Na yi wannan ɗan shimfiɗa ne saboda masu tasowa kullum za su ji ana maganar 'yanci, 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 to ba tare da sanin wannan takaitaccen bayani kuma ba tare da sanin menene 'yancin ba. To wannan shine 'yanci da ake nufi.
To kasancewar ka yi bayani akan 'yancin kai, to akwai abin da ya sauya daga alif shekara ta 60 zuwa yau?
Alal haƙiƙa shi sauyi ta kowace fuska ana iya ganewa, ana iya gane shi ko kuma haƙiƙancewa da shi. Sauyi kashi biyu ne, in ma mai kyau, in ma mara kyau. To sai dai ban san wadda kike nufi ba, amma daga ciki, amma zan yi bayani Akan gaba ɗayansu.
akan dukansu.
Da farko zan ɗau sashen sauyi da ya zo da ɗan akasi, akasin tunanin mazan jiya, wato waɗanda suka yi gwagwarmaya domin samun wannan 'yancin kai.
domin samun Irin su Tafawa Balewa.
Yawwa, da yadda kuma har ta kasance kamar a iya cewa haƙarsu bata cimma ruwa ba ta wannan fuska. Matsala na 'yancin kai, gudanar da mulkin kai da kai, ta fara samo usuli ne tun daga lokacin gwamnatin farko ta su Tafawa Balewa da premier namu in the case of arewacin Najeriya. Za ki ga a wannan lokaci, ban mantawa yadda tarihi ya nuna, Prime Minister shi ya jagoranci fitar da man fetur na farko zuwa ƙasashen waje. Ci gaba ne ta ɗaya ɓangaren, to amma shi ya kawo mana matsala da ake fama da ita, wadda ta kawo har yanzu.
da ake fama da
Wannan shi ne ma dalili da isa sojoji suka zarge su da almubazzaranci da rashin iya mulki, ta yadda har ta kai ga aka samu cinkoso na wasu ɗabi'u waɗanda ba sanannu ba ne a tafikar da harkar wato shugabancin ƙasa. Ma'ana ƙabilanci, maganan addini, ɓangaranci da dai sauransu. Wadda shi ya kai ga har aka yi wannan juyin mulki da yake na bisa tsarin ɓangaranci ko tunani na ɓangaranci. Ta ɓangaren sauyi wadda za mu iya cewa wadda muhimmi ne, mai ma'ana ne kuma mai kyakkyawan sauyi. Mun samu 'yancin kai, muna tafikar da rayuwarmu bisa irin tunaninmu a matsayinmu na baƙaƙen fata, a matsayinmu na ƙabilu wato da muka fito daga sassa na ƙasa Wato gurin da dai muke sassanmu na haihuwa, an samu wannan sauyi, an kuma samu ci gaba ta ɓangaren ilimi. Ban mantawa lokacin mulkin mallaka an buga an buga a bamu jami'a wacce za ta rinka koyarwa da darussa irin su kimiyya da fasaha, irin lafiya, wato engineering kenan. An buga an buga, Turawan Ingila suka hana. Ko can ka tafi, ka tafi kai karatun digiri a wancan lokaci, sai dai su baka courses na education. Yes, ba su ba da courses wadda za ka zo ka karanci engineering, wani dai karatu, fanni muhimmi wadda zai hana ka shiga ƙasarsu. Kaga sun ba mu 'yancin kai ne a wani mataki takaitacce. Da ƙarfin tsiya, sanadiyar samun 'yancin kai, aka fara kafa Jami'ar Ibadan, wadda ake kira da Turanci University of Ibadan. Ita ce jami'a ta farko a Najeriya. To kin ga a iya cewa mun samu ci gaba ta wannan fanni. Sannan ta ɓangaren kasuwanci, gwamnatinmu ta wancan lokaci ta ce a 'yan kwangila, 'yan kasuwa waɗanda da duka Turawa ne, abin da ke so ki fahimta, daidai da tufafi wannan, takalma ne, duk wani abu da kika sani ana shigowa da shi, Turawa ke shigowa da shi. In wata kwangila ce ta gwamnati, Turawan nan suke yi. To sai gwamnatin mu sanadiyar samun 'yanci suka ce a to yanzu mu yi rajistan 'yan ƙasa waɗanda za su zame mana 'yan kwangila, waɗanda za su zame mana 'yan kasuwa a mataki na ƙasa da ƙasa, international business kenan. Aka yi rajistarin kamfanoni. To kin ga ko iya nan aka tsaya. Sannan muka tsara, muka kawo gyare-gyare a kundin tsarin mulki sanadiyar wannan, saboda amfanin 'yancin kai. Kamar misali, in kika duba a arewa muna da abin da ake kira penal code, duk da dai ni ba lauya ba ne, za ki ga muna da shari'a court, muna da customary court. Waɗannan abubuwa ne da suka faro, ina jin tun da sauran burbushin mulkin mallaka aka yadda da waɗannan. Shi customary kotuna ne na al'ada, customs al'ada, customary court na al'ada. Sannan muna da shari'a court, waɗanda kuma ake mana hukunce-hukunce, rabon gado, matsalan aure a bisa tsarin Musulunci, duba da yadda arewacin ƙasar nan ke da yawan Musulmai. To shi yasa aka yi wannan. To da wannan ma iya cewa an samu sauye-sauye.
To idan muka yi dubi ta ɓangaren da ya kasance kuma aka samu akasin haka, ya za ka ce? Ko in ce me za ka ce a kai?
Well, akasi ya riga ya samu. Ban cewa bai samu ba, sabili da wannan gwamnatin ba a kai ga mataki na har a ce sun kai ga cika wa'adinsu na biyu ba, aka samu juyin mulki, sojoji suka shigo harkar siyasa. To daga nan aka fara samun dambarwa.
Matsaloli.
Wannan matsaloli su suka haifar da muka rasa su kansu mazan jiya, waɗanda su ne iyayen ƙasa, waɗanda suka wato kai ga nasarar karɓa mana 'yanci a hannun Turawan mulkin mallaka ba tare da suna son miƙa shi ba. Za ki ga cewa wannan juyin mulki sai ya zo da tsari na ɓangaranci. Wannan babban akasi ne da aka samu, don ba shi ba ne tunanin 'yan ƙasa. Tunanin duk wani ɗan ƙasa mai hankali shine waɗannan bayin Allah a ce sun samu uzuri da nasarar wato ɗora ƙasar akan turba irin wacce suke da tunanin kasancewarta a ransu.
Da ya dace.
To sai wannan matsala akasi sai ya shigo ya kutse. Ba na mantawa Premier da kansa da wasu ministocinsa, Kaɗan daga ciki irin su Chief Festus Okotie-Eboh da sauransu, aka tattara su aka tafi aka harbe. Aka tattara su gindin bishiya sai da ma gawarsu ta fara lalacewa. Sannan aka gano inda suke. An jima ana ta tunanin ina Prime Minister ya shiga, ina ya shiga, ina ya shiga, ba a sani ba. To, wannan akasi da nake faɗa miki shi ya ɗora ɗan ba ɗigon matsaloli da aka dinga samu. Ana wannan su waɗanda ake kira Five Majors, Sardaunan Sokoto ma, Premier na Arewa, shi ma a wannan juyin mulki rai iyalinsa. Sannan ɗan yaro soja da ya jagoranci wannan yaron gidansa ne. Shi ya rene shi, shi ya ɗauki nauyinsa, karatunsa, tarbiyyarsa. Amma Allah da ikonsa, da ke al'amarin ya jibanci ɓangaranci, sai shi da kansa ya jagoranci wannan lamari, aka kashe Sardaunan Sokoto da shi a gidan. Sannan sauran majors ɗin guda huɗu suka aiwatar da na Lagos. Abu ne da suka aiwata, suka tsara a kawar da shugabannin siyasa gaba ɗaya, ko ma na wani fanni ne. Wasu sojojin da suka fito wani ɓangare sai suka munafurci saura. Yayin da saura suka ƙyale aka aiwatar a gefensu, su sai suka hana a aiwatar a nasu gefen. To kin ji mafari kenan.
Inda aka fara samun matsaloli.
Su ma sojoji da ke da rinjaye ta ɓangaren arewa suka kuma yin wani juyin mulki, suka yi abin da ake kira counter coup. Wancan Ironsi ya jagoranta, wannan kuma Gowon ya jagoranta. To da haka dai soja ya ɗan marmatsa ya kai ga kusantar da kansa ga kujerar mulkin ƙasa, har ya samu ya ɗanɗani gishirin wato shugabanci. Ba su suka tashi rabuwa da wannan kujera ba sai nan ba da daɗewa ba, lokacin da Allah yi wa tsohon shugaban ƙasa Janar Abacha rasuwa, Abdulsalam ya karɓa, sannan a gurguje ya dawo da demokradiyya. To gaskiya hakan shi ya haifar da zaki ga yanzu rashin bin doka da oda ya zame mana jinin Tsakanin miji da mata a gidaddajinmu za ka ga umarni ake badawa kawai gatsau-gatsau ba tare da la'akari da hakkin ɗan adam ba.
jiki.
Wannan akasi ya yi wa hakkin ɗan adam, kulawa da hakkin ɗan adam illa a Najeriya mu ta yau. Sabili da kowa, ko yaro ne ƙanƙani, duk wani aiki na uniform ki kula za ki ga suna sha'awansa. An fi mutunta mai uniform, amma kai farar hula, madalla, fiye da farar hula. Kai farar hula da kake amfani da tsare-tsare da dokoki da suka wato amincewa 'yancin ɗan adam, to ba ta taka ake ba. Ko a wajen nema ne za ki ga mutane sun fi neman ta ta hanyar yanke. To wannan shine matsaloli da akasin abin da mazan jiya suka tsara, iyayen ƙasa, ya haifar, wadda muke fama da shi har rana mai kamar ta yau.
Na'am. To wani tasiri ne shugabannin farko suka yi kan ci gaban ƙasa?
Wannan a bayyane yake, duk da dai a yanzu in ba mun yi waiwaye ga littattafan tarihi ba, kundi na alƙaluma na wato shugabancin ƙasa da gudanar da tattalin arzikinta, ba za mu iya fahimtar haka ba. Su kasancewar an datse su, ba za mu iya nunawa a ƙarba. Amma kar ki manta, lokacin da aka samu 'yancin kai an faro ne dududu ma meye tattalin arzikin ƙasan? Koko, auduga, gyaɗa, fatu.
A lokacin ba mai ma.
A lokacin babu mai. Da kuɗin waɗannan abaibaɗan aka samu aka tattara, aka alkinta, aka sarrafa, har aka kai ga kashewa wajen kuɗin, wajen aikin Nemo shi man fetur ɗin. Shi da shi ko babu, har aka tabbatar da akwai man fetur. Daga bisani aka samu nasarar tono shi, har kuma suka jajirce. Shi premier na Arewa, za ki ga hotonsa a jirgin ruwan da ke fita da mai, gangan mai na farko a fitar ƙasan waje da sunan saidawa don samun kuɗin shiga wa Najeriya. Za ki gan shi a kai da rawaninsa a tsaye. To, sun yi tsare-tsare irin tabbatar da noma da kiwo, kasuwanci. Sun yi tsare-tsare irin na ilimi. Akwai wani firimiya na yammaci, ban mantawa, Awolowo. Shi ya fara kawo tsarin ilimi kyauta daga firamare matakin farko har zuwa jami'a, in ban yi kuskure ba. To, irin hali da suke so su ga ɗan Najeriya a ciki kenan. Tsarinsu shine kowane ɗan Najeriya ya zama mai abin yi, ya zama mutumin kirki, ɗan ƙasa na gari, mai dogaro da kai, uba na gari, uwa ta gari, makaranta ba tare da wahala ba, kasuwanci ba tare da zalunci ba, ba tare da tsangwama ba. To, irin wannan tsari kuma su a gina ƙasa, a tanadar wa ƙasa. Lokacin Ahmadu Bello aka gina, aka buɗe ABU Zaria. Lokacinsa an gina manyan makarantu, kama daga sakandare zuwa manyan makarantu. To, duk wannan foundation ne da suka yi don ci gaba, wadda waɗanda su suka rena ta hanyar tura su karatu waje da cikin gida. Duk da dai akwai ɗan abin da ba a rasa ba a wannan tsarin, su ma a wannan lokacin akwai matsala na ƙabilanci, na fifita ƙabila ta akan wata ƙabila, akwai wannan. To, gaskiya babban muhimmin kuma ci gaba da aka samu ta ɓangaren su, ta wannan ɓangare, shine mutane da suka rena. Duk su Muhammadu Buhari na a yau, su Janar Babangida da sauran manya-manya a arewa irin su Sunday Awoniyi da sauransu, ga su nan da dama, duk renonsu ne. Kuma yau in kina maganar ƙasa, dole ki kawo Shehu Shagari, ki kawo irin su Buhari, irin su Babangida, irin su Janar Abacha, ga su nan dai bila adadin. To, in ka reni mutum sai ya girma ya zo ya zama inuwa ga al'umma, gudunmawanka ne.
Sosai.
To, da wannan a iya cewa lallai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Eh, wannan haka yake.
To, shin Najeriya ta cimma burin da aka sa gaba lokacin samun 'yancin kai?
Eh, to tambaya ce buɗaɗɗa wannan. Ba a iya cewa ta cimma buri, domin buri wani abu ne wadda yake wanzuwa, abokin tafiyar rayuwa ne. Sai dai a ce ta ɗauko hanya.
Za mu so mu san ta yaya, kuma ina aka dosa, kuma ina ake yanzu.
Well, to, haka a inda ake yanzu, gaskiya zan iya cewa ka san ga wadda aka mulka, ga wadda aka kawo masa baƙon tsari, ga wadda aka saka shi a ƙangi. Zan iya tunawa akwai a wani taro da Prime Minister, shekarun na manta, amma lokacin JF Kennedy shine shugaban America. A jawabin Prime Minister da Turanci yayi, yake cewa 'yancin kai baya tabbata idan ba a samu 'yancin tattalin arziki ba. To, gaskiya an samu gurɓatar ɗabi'u daga su waɗanda suka ɗora daga inda su iyayen ƙasa suka tsaya. Son zuciya da son abin duniya da kuma makamantansu, da son nuna isa da fifita wadda ake so a kuma ƙasƙanta wadda ba a so.
To sun taru, su ne suka zame mana matsala, shi Bature ke kira corruption, ko a ce nepotism, ko a siyasa ma yau an wayi gari mun samu wani turanci a Najeriya da ake cewa godfatherism. Mutum ne zai goyi bayanka, saɓanin da akan ɗauko mutum. Ban mantawa Gambo Sawaba, Allah ya ji kanta, Hajiya Gambo Sawaba, tana hira take cewa "This boy Wadanas", da turanci take hira, wannan yaron Wadanas. Wadanas ɗin nan shekarunsa sun kai ni na zama jikansa, amma take nuna shi take ce wannan yaron Wadanas. Mu muka ɗauko shi, muka saya mar keke, bayan mun ɗauki nauyinsa a makaranta muka tura shi majalisa ta Northern Region, majalisan gwamnatin Arewa. Sabili da me? A NEPU kenan, gwamnatin adawa, don cimma manufofi bisa abin da ya shafi kwanciyar hankali, ci gaban talaka da kariya. To irin haka yana faruwa yau? Babu. Yau duk wanda ya goya ma baya yana tura ka ne ka zo ai kashe mu raba.
Sosai. Me za a yi 50-50?
Kamar matsalar da ke faruwa da wasu gwamnoni yanzu, kamar jihar Rivers. Gwamna ya koma ba da daɗewa ba, sauke shi da aka yi daga dokar ta ɓaci. Yanzu a midiya na karanta wani rikicin ya kuma kunno kai.
To.
Sun ba shi ƙa'ida akan mutum ɗaya, mutum guda. Sun ce da shi sun yadda an yi sulhu da ubangidansu. To amma yanzu akwai wasu 'yan majalisa biyu da babban jami'i a ofishin sa, wato chief of staff kenan, sai ya kawar da su, ya daina hulɗa da su, da turanci wai ya disowning ɗinsu, kafin su yadda ya yi mubayi'a da shi ubangidan nasu 100%. To kin ga population na mutan Rivers, yawansu ana zancen miliyoyi ne. To an wance kalar da wannan, an dawo ana bibiyan ra'ayin mutum ƙwalli ɗaya. To kin ga da wannan a iya cewa akwai matsaloli da yawa
da ya hana zuwa ga cimma
da ya hana zuwa ma kaiwa ga gaci. To, saɓanin abin da mu muka sani, iyayen ƙasa suka kafa ƙasar nan a kan turba. Shi yasa ƙasar ma gaba ɗayanta tsarin mulkinta an sa shi ne, Nigeria is a secular state. Ƙasa ce wadda ba ta bin tsarin kowane addini. Kama daga na gargajiya, Christianity ko addinin Musulunci. Saboda kada a zaɓe ka ka ce sai 'yan addininka.
Kaza.
Kin gane ko? Kuma ƙasa ce da aka sa ta wadda ba ta la'akari da ɓangaranci. To, Allah da ikonsa, waɗannan matsaloli ana ta samun tufka da walwala, an ƙirƙiri hukumomi waɗanda don tabbatar da tsari, kafuwar tsari.
Amma ya ƙi kafuwa.
Amma son zuciya da ra'ayi da kuma son abin duniya ya ƙi bari a bari waɗannan hukumomi su yi aikinsu yadda ya kamata. Wannan shine matsala. Sannan kuma maganar cimma buri, to ana nan ana samun sauyi ta wani ɓangaren, wani ɓangaren da ke tafiya daidai kuma a wayi gari a samu dambarwa ta kunno kai.
wani gurin
A haka dai ake ta tafiya. To amma musamman ku 'yan jarida, ku ya kamata ku tashi tsaye wajen kutsawa wurare da suka dace ta hanyar samun masu ruwa da tsaki akan al'amura da suka shafi rayuwar wato al'umma, ta hanyar wayar musu da kai, ta hanyar kuma fito da wasu abubuwa da suke a ɓoye ba tare da dubin fuskokin wa zan taka, a'a, ra'ayin wa zan soka ba. To da haka Su kansu 'yan siyasan za su gane wani abu. Yawwa, da haka kuma su kansu kuma masu mulki za su san da 'yan ƙasa gaba ɗaya su talakawa za su fahimci ina aka dosa. Don in talaka ya waye, ya san menene 'yancinsa, to akwai wani yanayi da yakan bi wajen tabbatar ma wato shugabanni da ke kan mulki cewa lokaci ya yi da za a gyara, kuma dole su yi aiki da su karɓi wannan tayi na gyara.
To a Malam Abdullahi, za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka da za mu ɗaura. To masu kallon mu, tattaunawar mu kenan kuke kallo kai tsaye daga nan tashar Tozali TV, inda muke tattauna akan batu na cikar shekaru 65 da kafuwar, ko in ce da samun 'yancin kan Najeriya. Yanzu kuwa za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗaura, ku dakace mu.
Kasance da tashar gidan talabijin ta Tozali TV. A wannan tashar za mu riƙa kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga arewacin Najeriya da ɗimbin al'adun al'umma da ke nahiyar Afirka masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da suka haɗa da bukukuwa, kwalliya, yanayin rayuwar zamani, taɓa kalashe, kayan ƙwalisa, jita-jita da ta shafi taurari, shahararrun fina-finai da wasannin ban dariya masu nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasance da tashar Tozali. Za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube @TozaliTV ko adireshin mu na yanar gizo ta Instagram @Tozali. Tozali TV, idon ku a ko'ina, ɗauke da duk abin da ya shafi nahiyar Afirka.
Madalla masu kallon mu, barkamu da idan yanzu kuka kama kun kama ne a nan gidan talabijin na Tozali TV, wacce take watsa shirye-shiryenta a nan babban birnin tarayya Abuja. Inda a yau muke tattaunawa ne akan batu na cikar shekaru 65 da samun 'yancin kan Najeriya. Sannan kuma muna tattauna ne tare da Malam Abdullahi Sale a daidai wannan lokaci. Inda yanzu kuwa za mu ɗaura a barkamu da dawowa. Za mu ɗaura ne da me yasa a wasu yankuna ke ci gaba fiye da wasu?
Wannan ba wani abun mamaki ba ne. Hakan kuma ya ta'allaka ne ga wato wayewa da ke a wata al'umma, wadda kuma akasin haka ne a sauran al'ummomi. Duk al'ummar da ta fi wayewa za ta ta'allaka wajen ganin sama wa kanta ci gaba don ƙashin kanta. Zancen ilimi daban, wayewa daban. Za ka ga mutum ƙwararre ne, masani ne, amma sai ka ga ya tara abin duniya fiye da kima, ta yadda in kai ka dube shi, ka dubi waɗannan abubuwa da ya mallaka, sai ka ke tunanin a matsayinka na mai hankali, wannan wani irin tunani yake yi? Kayan jama'a ne wannan. Wani iri kuma ba ɗan kasuwa ba ne.
Ɗan siyasa.
A 'yan shekaru ƙalilan baya bai da komai, ba kowa ba ne shi, ba ɗan kowa ba ne. Amma kawai saboda dama da ya samu. To, duk inda ka samu yawa na adadi na ire-iren waɗannan mutanen, ma'ana duk yankin da ka samu yawan ire-iren waɗannan mutanen, to ci gaba babu a gurin. Masu kuɗi waɗanda ba 'yan kasuwa ba ne ba, ba wani aiki suka yi ba, suka tara dukiyansu. Duk yankin da ka samu yawan adadin masu kuɗin gwamnati, to babu ci gaba a gurin, saboda samun uzurin su wannan dalili na farko shine mutanen wurin ba su waye ba, ba sa iya kiransu su zo su ba da ba'asin yaya suka tafikar da nauyi da suka ɗora musu na jagoranci. A irin wannan yanki zai wuya ciyaman na ƙaramar hukuma ya zo neman ƙuri'a a samu masu zaunar da shi su ce da shi, "Mai girma ciyaman, a lokacinka na farko wannan da kake shirin ƙarƙarewa, me da me ka yi mana?
Zama na musamman wadda za a tara masa jagorori, iyayen ƙasa su zauna da shi, kama daga sarakuna, malamai, masu faɗa a ji, shugabannin al'umma, a tara masa, ba a yin wannan. Sannan a wasu yankuna kenan na ƙasar nan zaka ga sanata ko ɗan majalisa ko gwamna zai taso zai zo ya dirkako su da nufin sake neman ƙuri'a, alhalin yana kujera bai gama ƙarƙare mulkinsa ba, yana neman wa'adi na biyu. Ƙaramin yaro za su tada. Akwai a ƙasar nan. Ke 'yan jarida ce, in kuka bincika a ƙasar nan akwai ɗabi'u, akwai masu irin waɗannan ɗabi'u. Akwai yankin da muke bautawa mai kuɗi a ƙasar nan. Kuma wannan yanki da muke da wannan ɗabi'a, kar na zama matsoraci a jawabina, yankinmu na arewa, bari in fito miki a mutum, muke da wannan ɗabi'a. Mu ne bayan baya wajen ci gaba. Yau in akwai ga mai kuɗi a unguwa, kawai ka riƙe mutuncinka, ya zamana kawai in ka wayi gari aikinka za ka tafi. An haɗu, "Alhaji, na kwana?" Kai ba ka zuwa kana dukawa gabansa kana gaishe shi. Kai ne first target, number one, mara kunya ne kai a unguwa a gunsa.
Saboda baka zuwa kana mai maula.
Saboda baka zuwa ka kaskantar da kanka, kai downgrading kanka, ka mai da kanka ƙasa.
Baka san komai.
Baka san kai mutumin banza ne, baka da biyayya. In aka kawo mar zancenka a tura ka, zai ce sam sam sam, wanda yaro bai da kunya, wanda bai gaida mutane. Amma masu zuwa su kwanta, ya ɗauko 1000 ɗaya ya raba musu, bayan sati ya kuma ɗaukowa ya raba musu. To su ne mutanen kirki, saboda sun
Kirki. Suna yabon shi akan ƙarya.
Sun sadaukar da 'yancinsu da gobansu masa. To amma in kika tafi misali ƙasan East, ƙasan Ibo, ƙaramin yaro zai tashi tsaye a taro na campaign wa ɗan takarar sanata tambaya. Kuma yana magana, dattawan gari suna goya masa baya, yana yi suna yi tafi a gaban sanata, yana kallon su suna ganin sa.
Tafi. Ba abin da aka isa.
To wannan shine dalili da isa ake samun ci gaba a wani yankin, a wani yankin kuma ba a samu.
Ci gaba.
Ya ta'allaka ne kuma ya danganta da wayewa na siyasa, wadda Bature ke kira political awareness, wadda ke a wani gurin kuma babu shi a wani yankin. To wannan shine dalili. A in kika duba, mun fi su kyan ƙasa, mun fi su komai. Duk tsufan ƙauye, in kana ɗan siyasa babba a ƙasar Inyamurai, a sorry, a ƙasar Ibo, sai ka je ka gina gida babba, sai ka yi wani abu na a zo a gani, ko da gidaje ƙwaya uku ne a ƙauyen.
Kuma suna komawa ma gida.
Akasin haka, Madalla, akasin haka, to duk abin da ka fito nema, ko ɗanka ko wani naka, wallahi sai sun goranta masa, kuma sai ya zame mar cikas.
Cikas.
Wannan shine ɗabi'u da ke a wani gurin da ake sa kishi, kishin kai wadda ke a wani gurin.
Akwai kishi kawai.
Kuma akwai wani abu kuma dangane da kishi. Kishin kai ya danganta da me ka ke nufi da kishin kai. Mu a arewa, kishin kai shine kaso naka yana akan gaskiya ko baya kan gaskiya.
Gaskiya.
Mu namu context na kishin kai kenan.
Kenan a yankin arewa.
Shine naka naka ne. To kishin kan arewa ke.
Ko yana daidai ko baya daidai.
Yawa, akasin haka, kai baka san ciwon kanka ba, habawa ne, naka naka ne. To kuma ba haka bane.
Kalmar da ake amfani da shi.
Ba haka bane. A ce a namu namu, duk sai ka zo arewa. Akasin haka a ƙasan Ibo, akasin haka a ƙasan Yarabawa.
Yamma.
Ka taho za ka nema, e, to me ka yi mana?
Me ka taɓa yi?
Ba a yin haka nan. Babu. Kana tsoron kada ka faɗa masa, gobe ka zo neman alfarma ya hana ka.
Hana ka.
Sun riga sun yi projecting ɗinmu, sun sarrafa mu, sun talautattar da mu a wani tsari da muka kasance kawai muka tsinci kanmu a sarrafe da wannan matsala, an jefa mu a wannan halin. Ba ma iyawa. Neman 'yanci bai yiwuwa a siyasance, nake gaya miki wannan.
Ba a fagen ni da kai, a'a, a wajen siyasa ba, an dai a siyasance ne. To gaskiya muna da matsala. Kuma wannan gwamnati da ake ciki ta shugaba Tinubu ta zo da tsari, mun ɗan fara ganin alamun sauyi a arewaci. Wasu jihohinmu yanzu ki ga kamar jihar Benue. Jihar Benue ta ɗauki shekaru da dama, tana daga cikin tsoffin shekaru. Plateau, Jos kenan. Ki ɗauki Niger misali. A tsoffin jihohi, wallahi in kika shiga ba kya ma sanin cewa ai nan birnin tarayyar jiha kaza ce, babu. Saboda abubuwan da zaki ta gani. To amma kamar a Niger yanzu in kika shiga Minna, za ki ga cewa Minna ta canza. Shi ma kuma ɗan gwagwarmaya ne shi wannan gwamna, Umaru Bago, Allah ya masa albarka. Matashi ne, ɗan kishin kai, wadda a turanci ake cewa progressive. Ba wani ya kawo shi ba, Allah ya kawo shi, bai da ubangida. In ma yana da shi to a wajen Niger ne. Shi yasa yake aikinsa yadda yake so. Sai Governor Alia na Benue shi ma ya ɗan taɓuka wajen yin flyover irin ga ba ko da babu motoci ka yi ka ɗan ƙayata garinka. To, ci gaban da aka fara samu kenan. Wasu jihohi kuma abin takaici a arewa wai aure suke yi. Wai auren gata. No, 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 wannan mindset. Wannan mindset namu na arewa.
To ai shi ma ana ganin kamar taimako ne ai.
Ka tara mutum wajen 1000 kai musu aure ba tare da la'akari da suna da aikin yi ko ba su da shi.
Aure, eh. Yi ko ba. To an dai haɗa su kuma da an haɗa su da aiki kuma an
Wannan You know what this, saboda Allah. Ka duba mun wannan. A arewa ne kake ganin irin wannan. So amma ba za mu iya fitowa yanzu wani in ya saurari wannan hira sai ya zagan. Musamman mutanenmu na Kano ya zagi na za su. To kuma wannan shine gaskiya, da ka tara mutum 1000
Gara ka ba su aikin yi ko sana'a.
Gara ka samu 300 masu kyau ka ba su abin yi. Kowane in ya zama ya tsaya da gindinsa zai iya auren mace hurhudu. Ka samu wasu 300 ka saka su makaranta, ba wai ka tura makaranta don dalilin a ɗau hoto a bidiyo bisa dalilan siyasa.
Ya sha sai ya sha iska.
Ka sa kowane ka biya. Kowane za ka iya yarjejeniya da makaranta, kowane ka biya har ya gama. Dan sauran abin da ba a rasa ba shi ma gidansu duk talaucinsu dai a ɗan taimaka masa da wani abu. Idan ya fito ya zama shi ma mai abin yi. To amma wani abun sai a arewa. Wani gwamna kuma matarsa ta yi empowering mutane da kuɗin damin rake. A Bauchi. Duk muna gani.
Gaskiya.
Za ki ta jin abubuwa.
Abubuwa kuma a yankin arewa kake ji.
Da sunan demokradiyya, da abin da ya shafi demokradiyya yana ta'allake ne da 'yancin kai. In babu 'yancin kai, babu demokradiyya.
Demokradiyya.
Ta ba da kuɗi, wasu suna ta zaginta, na ce a'a, ta fi wadda ke wa mutane aure.
Gaskiya.
Ta fi su. Da wannan raken yana iya zama stepping stone to success. Zai iya zama matattakala na kaiwa ga matakin arzikinsa in ya iya sarrafawa. To, wannan jiha da suke wa mutane aure kwanaki sun ɗan samu ci gaba kamar yadda nake gaya miki. Ci samun cin buri, cinwa buri wani abu ne wadda in muka dinga bayani, wato fashin baki a kai, sai mun ɗau dogon lokaci.
Lokaci.
Sun samu ci gaba, sun ɗan matso daga inda suke, an samu shift. Kwanaki sun sayi awaki suka bada a matsayin tallafi na ƙarfafa mutane su ja jari, suka raba awaki.
Tallafi. Sana'o'i.
Amma abin mamaki a wajen kowace akuya ɗaya kuɗinta sai da ya kai wajen 200,000 da wani abu ko 300,000 kowace guda ɗaya. To wannan shine matsala da muke fuskanta.
ake samu.
Amma akwai masu yi, akwai inda aka samu ci gaba ba cin buri ba. Nan zuwa can akwai.
Sannan akwai matsaloli kuma ta gabar siyasa da ke tsakanin 'yan siyasa na yanzu. Akwai gabar siyasa ko da can, amma a yanzu tasu gabar mara ma'ana ce. Ban mantawa, Allah ya ji kansa, Bello Maitama Sule, ɗan masanin Kano, yake ya yi hira yake cewa akwai lokacin da suke house a Lagos. Yana ɗan majalisa kuma yaron gida ga Prime Minister. Awolowo abokin hamayyan siyasan Prime Minister ne. To amma me ɗan masanin a Kano in ya zo bai la'akari da wannan, da ya fito ya fito zai duka ya gaishe shi. Da haka sai ya ɗau hankalin Awolowo. To da Awolowo ya gan shi sai ya masa ganin ɗa. Har shi kuma Prime Minister ya kai ga ya fahimci haka, in ji shi ɗan masani kenan. Sai yake cewa da shi, na ga wata alaƙa tsakaninka da Chief. Sai ce, a ranka ya daɗe, ai kasancewa na na yaronka, in ina masa gatsau-gatsau zai ga kaman kai ka sa ni, shi yasa nake masa biyayya, ba don wani abu ba ne. Sai ce to ba damuwa. To kin gani? Amma yau akan gabar siyasa sai ki ga gara ma ta ɓare kowa ya rasa.
Huta, eh.
In wani abokin gabanka ya riƙe kujera kafin zuwanka, duk ayyukan da ya kan ya ƙarisa. In kai ka taho ka, to yanzu dukkansu in ma wanda ma yake mutumin kirki shine in bai rusa ba zai bar su su lalace, su rididdige, su riɓe, an yi asararsu.
Sai ka rusa. Sai ka Kuma an yi spending kuɗi da yawa a wurin.
An kashe kuɗin dukiyar al'umma a ciki. Kamar matsalar Kano. Akwai makaranta wacce na sani ginanniya, secondary school, hawa biyu. Gangariya, amma wannan gwamnan na Kano yanzu ya ƙiya buɗe ta. Saboda ne? Saboda Ganduje ne ya gina.
Kaga gabar siyasa.
Gabar siyasa kenan. Kuma makauniya. Ina ruwanka, buɗe mana don ci gaba So don al'umma.
Tunda don al'umma ake yi.
Kuɗin nan ba nasa ba ne, wannan aiki ba na gidansa ba ne, na al'umma ne. To shi yasa na ce da ke maganar cinwa buri abu ne da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa.
Nesa.
Amma a iya cewa a wasu fannoni kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, a wasu fannoni kuma alamu sun fara bayyana na cewa eh, akwai yiwuwar ci gaba. Ai sai an samu ci gaba mai ɗorewa kafin a yi zancen cimma buri. So maganan cimma buri yanzu a matakin da ake na samun ci gaba ne mai ɗorewa. Shi ma ci gaba mai ɗorewa ɗin ana matakin farko ne. Ana tangal-tangal, ana neman samun tsayuwa da ƙafafuwa biyu. To a halin da ake ciki kenan a yanzu.
A yanzu kenan. To a kasancewar kayi batu na siyasa, a yaya tsarin mulki da sauye-sauyen siyasa suka shafi rayuwar al'umma?
To, siyasa aba ce tsararriya, tana da yadda ake yin ta. Duk abin da ke da tsari, tsarin kuma yana nuna ga yadda za a yi, kada a yi haka, a yi haka, haka ya dace a tafi, abu ne mai sauƙi. Ita siyasa an gina ta ne don al'umma. In zan ɗan taɓo ki taɓo wato menene siyasa, a ina aka fara. Da farko dai masana irin su Shakespeare sun fassara kalmar siyasa a matsayin mummunar kalma, kalmar yaudara, kalmar mugunta, ƙasƙantacciyar kalma. To, amma Bahaushe kuma ya ce siyasa rigar 'yanci. To, ƙasar Girka, Greece kenan da ake cewa da Turanci, su suka kawo wannan tsari na dimokuraɗiyya. Wadda da yadda ma ake siyasan ba ma siyasa ba ce, ci da ƙarfi ake yi.
Yadda duniyar ma ta farko ta faro, yadda tsarin shugabancin ƙasa, gari, ƙasa, unguwa ya faro, mai ƙarfi zai dirmishi mai ƙarfi, marasa ƙarfi ya bautar da su. Za ka samu wannan lord ne, shugaba ne, wannan ma lord ne, shugaba ne. To sai suka taru suka ce, "A ku taho mu tattaru." Kamar yadda wani masanin shugabancin al'umma John Locke ya koyar. Daga nan sai aka yarda cewa to a haɗe wuri guda. Su shugabannin nan masu ƙarfin nan kawai su rinka appointing. Har aka zo a wurin da babu sarauta kenan. Wani gurin sarakuna ne, in wannan ya mutu a ɗora wani. To ana nan sai Greece ta kawo tsari, ƙasar Girka. Sai aka ce to ai 'yancin zaɓen shugaba kada a ta'allaka wa wasu tsiraru, a bawa kowa dama, a zaɓi wakilai.
Dama.
In aka ce kowa ya zo ya zaɓe, ba za a samu nasara ba, saboda don dai ganin an ba wa mutane 'yancin nasu, su zaɓi wadda suke so, wadda zai musu wani abu, saboda don kada ya yi musu ƙarfa-ƙarfa bayan sun tura shi, kuma a sa wa'adi bayan an kai shi ya sani in ya dawo za a canza. Su kuma Girka su kuma suka faɗa da sarauta ne, suka ce to wannan ya shafi kamar su Ingila kenan. A Girka suka ce to bai dace ba a ce family, iyali guda su za su yi ta mulkan mutane, bai yi ba. Sabili da haka a kawo tsari wadda zai zama ana zaɓe, mutane su zaɓi wadda suke so. To shine ake kira siyasa. To hikimar yadda za ka jawo mutane su soka shine politics. Har yanzu dai tana jika. Shi wannan politics ɗin hikima ne. Idan takaddama ta faru tsakanin wani da al'umma, aka samu rashin fahimta, za ka ga yana cewa ana cewa da shi, "Wane, ka yi musu siyasa mana, ai sai ka hada da siyasa." To kin ga kalmar yaudara kenan. Idan kika bar siyasa a matsayinta na siyasa tun farkonta, babu dan mutane, al'umma ba su da wani abin ɗauka a ciki. Shi yasa na gaya miki a yadda Shakespeare ya fassara. Kin ga ma mun dawo, kin ga a aikace, kin ga bayaninsa ya tabbata. Ka siyasance su mana, inda Turanci ne, you have to politicize. Ka yaudare su, kaga siyasa. Ba haka bane ba. So siyasa, in kana maganan wai ka ware siyasa ita kaɗai ka ce kai magana a kanta, ba komai ba ce ba. In ka zo kai magana na yaudara, za ka ji wasu na cewa is a politics, he made a political statement, ya yi kalamai ne irin na siyasa, na yaudara. To mutane duk da haka babu abin yarwa a cikin siyasa in an yi ta bisa Gaskiya, da kuma su waɗanda ake amfani da su wajen zaɓen shugabanci ya zamana sun san menene 'yancinsu.
gaskiya.
Saboda ko Bature ya kira shi social contract. Ma'ana duk abin da yake social abu ne na jama'a Da yawa.
Jama'a.
Contract kuma kwangila ne, abu ne na yarjejeniya bisa yarjejeniya wanda zan yi don ka biya ni. Shine. To menene da me shi shugaba zai biya ku? Da ayyuka kyawawa, tanadar muku ruwan sha, tanadar muku ilimi mai inganci, tanadar muku hanyoyi masu kyau don kasuwancinku, tsari na sadarwa mai kyau, sufuri na sama da ƙasa da ruwa, da duk wani abu na jin daɗin rayuwa, sama muku tsaro. To wannan shine. Shi kuma abin da za ku bashi, hajar ku gare shi, shine ku zaɓe shi. Shi ake kira social contract. Ita kuma gwamnatin Menene aikinta a matakin farko? Shine ba da tsaro na ka kare rayuwar al'umma da abun da suka mallaka, abaiban mallakansu shine. To, in an yi abun yadda ya kamata, dole mutane su buƙatu, dole su ci gajiyar siyasa.
Siyasa.
Yawwa, akasin haka to shine kuma za ki ga ana samun matsaloli.
Matsaloli, eh. A to, ganin ma lokacin na hararar mu, daga ƙarshe zan iya cewa tsakanin 'yancin kai da kuma lokacin da ake da babu 'yancin kai da kuma shigowar siyasa, kana ganin kamar ci baya aka samu ko ci gaba?
Alal haƙiƙa an samu ci gaba. Ai 'yancin kai ya wuce wasa. An samu ci gaba. Da an fara ne da gwamnatoci na sassa. Da farko ma tukuna tsarin mulki da aka bar mu da suka tafi suka baran mana shine tsarin mulki na shugabannin yankuna da kuma shugaba mara cikakken iko na jeka na yi ka, da kuma shugaban gwamnati wadda ake kira prime minister, wadda shi ministoci ke zaɓensa. Shi kuma wancan shugaba zaɓe ne na ƙasa. Aka zo muka taho ganin cewa abu namu ne, muka mai da shi shugaba mai cikakken iko. Muka kuma mai da ƙasar ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, federal system, daga federating unit, confederation. To, aka zo yanzu aka yi jihohi. Duk yankin da aka samu sabuwar jiha, za a samu sabbin ƙananan hukumomi. To kuma kaso da ke zuwa wa jihohi daga asusun tarayya yana kaiwa ga kowane jihohi, kuma suna aiki da shi ko ma yaya ne dai wajen aikin gina ƙasa. An samu ƙarin yawaitar makarantu na firamare kama da secondary, an samu ƙaruwan mata masu ilimi, an samu ƙaruwan 'yan ƙauye waɗanda da in a da ne tsari na da, tsohon tsari, su da ilimi sai gani sai hange. Yanzu kowa duk inda ka shiga a Najeriya masu ilimi ne, abubuwa na zamani an iya sarrafa su. Sanadiyan haka ana samun ƙananan sana'o'i na riƙe kai. A sanadiyar haka ana samun wato kafofi na sadarwa na tuntuɓa daga cikin gida zuwa waje. A sanadiyar haka an samu tsari na kasuwanci. Mace a gidanta yanzu sai ta yi wasu abubuwa wadda tana samun kuɗi da yawa yanzu. To gaskiya aka yi dubi da wannan, a iya cewa gaskiya an samu a bambancin ma baya ma kwatantuwa. Ba za ka iya, akwai bambanci mara misaltuwa tsakanin 'yancin kai da lokacin da ake ƙarƙashin mulkin mallaka. Alal haƙiƙa 'yancin kai gaskiya an samu ci gaba sosai.
To, muna godiya a Malam Abdullahi Sale da lokacinka da ka ba mu domin mu zo mu tattauna akan batu da ya shafi irin dambarwar da aka yi a tsakanin 'yancin kai da ma abubuwan da yake faruwa a yanzu a Najeriya, kasancewar mun riski shekara ta 65 a yanzu.
Na'am.
Da fatan muka sake tuntuɓar ka za ka ba mu aron lokaci.
To, ba damuwa, ina godiya da nema na da kuka yi, da fatan kuma za mu ci gaba da yin hulɗa da ku.
Insha Allah.
Wannan shi ne.
To, muna godiya. To, masu kallon mu, in ji Hausa suka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin a yau. A madadin hukumar gudanarwa ta tashar Tozali TV da ta ba mu damar kawo muku wannan shirin, sai baƙonmu na yau, Abdullahi Sale, wadda ya taya mu gabatar da shirin inda muka tattauna akan batu da ya shafi cikar shekaru 65 na Najeriya da ci gaban da aka samu. Sai 'yan uwa abokan aiki, wadda ya haɗa da Rabiu Adamu ya haɗa mana na'ura, sai wadda ya tace shirin ya zo gare ku, Sanusi Umar. Ni Fatima Hamau nake cewa barka da zagayowar ranar samun 'yancin kai, ma'ana Happy Independence Day. Ma'assalam.
Tozali TV idon ku a ko'ina.